To daga batun siyasa sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta ƙasa wato Miyetti Allah ta yi ƙarin haske game da harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa shugabanta na jihar Kwara, Alhaji Abubakar Idris, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Wannan dai ba shine karon farko da 'yan bindiga ke kai hari wa 'yan kungiyan ba, kamar yadda za mu ji a rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Daga cikin hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa wajen hallaka shugabannin ƙungiyar ta Miyetti Allah na ba bayan nan shine harin da ya yi sanadiyar mutuwar shugaban ƙungiyar a jihar Kwara. Baba Usman Gandarma shine shugaban ƙungiyar ta ƙasa ta makiyaya ta Miyetti Allah, ya muni ƙarin bayani game da faruwar wannan lamari.
Kamar misalin ƙarfe 11:30 sai aka kira yana da waya ake bani labarin 'yan bindiga sun je sun kwanta kofan gidan shi Idris Abubakar. Ya zo shiga gida da mota, aka buɗe maruta, aka faffasa mar kai, aka yi kace-kace da shi, aka ɗaura wasa, aka yi jana'izarsa a cikin garin Ilori. Ire-iren irin wayannan abubuwan cikin 'yan watanni, wato wannan na biyu kenan bayan ga abin da ya faru da shugabanmu na jihar Katsina. To yanzu kuma gashi shugaban kuma na jihar Kwara shi ma wani la'i ya same shi. Kuma in ka duba akwai irin wayannan abubuwan ba sabon abu ba ne a gare mu.
Kamar akwai wata ƙungiya da kuke zargi da gudanar irin wannan miyagun ayyuka kan 'ya'yan ƙungiyar ku?
Eh to, da yake har yanzu ba wani bincike aka yi gamshashe wanda aka tabbatar ga wanda suka aikata abun ba, to a yanzu dai muna ɗauka dai 'yan bindiga ne. Me ya faru? Me ya dalilin da yasa aka aikata? Allahu ya alamu. Har ma bacewan shi mataimakin shugabanmu na ƙasa wanda aka yi kusan kamar shekara 2, duk abubuwa ne wanda sun faru, ba mu san dalili ba, ba mu san suwa suka aikata ba. Har yanzu dai hankalinmu yana nan, mun dogara ga binciken jami'an tsaro.
Kamar zuwa yanzu me kuke so takamaimai ku ga gwamnati ta yi kan irin wannan kishin gilla da ake ma 'yan ƙungiyar ku?
Eh to, kaga abin yana yawa. A jihar Kogi wannan abin ya faru da mu, yanzu ga jihar Kwara ta shigo, a jihar Katsina ya faru da mu, a jihar Nasarawa ya faru da mu, Adamawa da su Taraba duka ana ɗauki ɗaiɗai a ire-iren shugabanninmu. To kaga wannan abu ne wanda yana da matuƙar tashin hankali da ɗimuwa. Kowane shugaba kenan yanzu kaga yana tsorace inda yake.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kwara, SP Ade Turji Adeyemi, babbar jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar a jihar ta Kwara, ta tabbatar da faruwar lamarin, tana cewa.
A report was made to the DPO Okeoyi. The resident falls under Okeoyi division. So they received a
Rahoton da ya zo ma DPO shine mazamna wannan yanki da kimanin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 na daren jiya cewa an samu haɗarin harbe-harbe. A lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun tarar da gawar margayin shugaban ƙungiyar cikin motar shi, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka mishi kwanton ɓauna a lokacin da yake ƙoƙarin shiga gida. Sun halbe shi suka kuma tsere. Lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun garzaya da shi zuwa asibiti mafi kusa, kuma aka tabbatar musu da cewa ya mutu. Aka aje gawa a wurin aje gawa na babbar asibiti. Zuwa yanzu dai babu wanda aka kama kan wannan lamari, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. Tun lokacin da 'yan bindigar suka fara yi ma 'yan wannan ƙungiya ɗauki ɗaiɗai, shugabannin jihohi na wannan ƙungiya ta Miyetti Allah akalla guda biyar ne aka hallaka, bayan wanda aka ɗoke kuma har yanzu babu ɗuriyar shi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.